Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 1.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa kai tsaye a yau safiyar ta Talata daga nan Kaftan TV Hausa. Kun dai ji inda muka karanto muku labarai wanda aka tashi da su a safiyar yau, kuma wanda jaridunmu daban-daban suka wallafa, wanda kuma yanzu lokaci ne wanda za mu shiga cikin sharhi kenan. To barkamu da dawowa.
To barka da Fatima. To a yau mun karɓi bakuncin dan siyasa kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wato Honorable Habib Muhammad Gajo, wanda za mu a fafata da shi a yau. Honorable, barka da shigowa.
Barka da Umar.
To ma da kai ma za mu yi sallah da kai.
Insha Allah.
To madalla. Mu fara kallon wannan labarin na Garba Shehu, tsohon mai taimakawa shugaban kasa kan harkar yada labarai, inda ya fito ya yi bayanai sosai a jiya, inda yake nuna cewa dafa 'yan Najeriya sun yi ta matsawa ana ta caccakar shugaba Buhari akan janye wannan tallafi. Ya ce dafa an janye tallafin nan, dafa APC bata ci zaɓen nan ba. Kai daga jam'iyyar adawa, ka yi la'akari da wannan koya ka kalli maganganun nasa?
To alhamdulillahi, wato Garba Shehu duk lokacin da ya fito ya magana sai ya ba mu 'yan Najeriya mamaki, kuma sai ya ba irinmu da 'yan jarida da ya fito daga cikinsu kunya. Saboda rashin kunya ne da rashin daraja ƙasarka da yi ma mutanen ƙasarka isgilanci.
To amma maganganun ba gaskiya ba ne?
Tunda babu gaskiya a ciki ko kaɗan. Ya yi magana ne don ya samu shiga cikin gwamnatin Tinubu, ba wai don wannan ba. Maganar gaskiya shine Buhari ya cire tallafi daga naira 88, 87 zuwa 146. Ya ce ya ƙare a karan shi na farko. A wannan tallafin da ya cire shine matsalan da muka shiga, wadda aka ce an shiga recession, wadda kayayyaki farashi ya rinka hawa, abubuwa suka rinka taɓarɓarewa, ayyuka suka rinka lalacewa, mutane suka rinka rasa wadanɗinsu ayyukansu. Sa'annan muka ga rashin tsaro ya ƙara bunƙasa, aka samu wata kasuwa da ake kira ta rashin tsaro. Kowa ya rasa kuɗi sai ya je ya tare hanya ko ya kama ɗan uwan shi Ya ɓoye a biya shi fansa.
ya ɓoye.
So waɗannan maganganun, maganar subsidy, maganar wannan, ina son Garba Shehu ya fito ya gaya ma 'yan Najeriya gaskiya. Tun da Buhari ya hau mulki da ya ƙara wannan kuɗin man da ya ce ya cire subsidy, mu ya gaya mana wani kamfanin mai ya biya kuɗi. Gwamnatin Buhari bata biya kowane kamfani kuɗi ba.
Na subsidy din.
Na subsidy din. Ina kuɗin suka je? Sun ce za a mai da kuɗin cikin ayyuka, za a yi ayyuka da shi. Amma a yanzu a labaran jiya ne abin da bashin ayyukan da ba a karasa ba, uncompleted project, ya kai biliyan 99. To ka gaya mini wa me Buhari ya yi? Dama na gaya ma akwai ranar hisabi da me zai hannun
Kenan an cire tallafin tuntuni.
Tuntuni babu wani tallafi. Kar a yaudari 'yan Najeriya.
A to ai kamar an yaudare su tunda ai ba a san cewa an janye tallafin ba sai da Tinubu.
A 'yan Najeriya sun sani, mantawa suka yi.
Oh, mantawa.
Eh, ka san ɗan Najeriya da saurin mantuwa, ka gane yayi. Duk da yayin da ka sa ɗan ƙasa a cikin halin haulayi sai ya manta asalin shi ma. Wannan shi ne gaskiyar magana.
To wannan to amma kai a ganin ka me yasa PDP ta faɗi zaɓen dai ba wannan ba?
Eh, PDP ta faɗi zaɓe saboda dalilai guda biyu zuwa uku. Na farko, a fitar Peter Obi daga PDP ya je karɓi takara a Labour Party.
Na biyu shine waɗannan gwamnonin G7 ɗin.
G5.
G5 su ma sun ba da gudunmawa, don idan ka duba jihohinsu za ka ga Labour Party ce ta samu nasara. Ka gane ai? So kaga duka abin da ya dawo akan Peter Obi ne. Ka gane ai? So wannan shine ainihin dalilin da PDP ta faɗi zaɓe. Amma nazari da zai bincike da nazari da zai fito nan gaba zai tabbatar da haka ɗin.
To mu je ga batun tsaro. A jiya Malam Nuhu Ribadu ya shiga ofis, an kuma miƙa masa wannan kundi na kama aiki a matsayin babban mashawarcin shugaban ƙasa akan harkar tsaro, sannan kuma ɗan sanda na farko bayan shekara kusan 24 da suka wuce. Me za a yi tsammani daga Malam Nuhu Ribadu in aka kwatanta da janar-janar na soja ne da suka yi ta riƙe wannan mukami?
Wato abin ba a general na soja yake ba, abin a ɗan ƙasa mai kishin ƙasa wadda zai iya kare ƙasar shi daga kowane hatsarin hatsaniya da rashin tsaro. Bari in fara da shi kan shi Malam Nuhu Ribadu. Mukamin da aka bashi a EFCC, a wannan lokacin ma bai cancanci a bashi wannan mukamin ba.
To saboda me?
Eh?
Saboda me?
Saboda dokar ta ce daga commissioner of police. Ka gane yayi? So shi kuma a wannan lokacin
bai kai kwamishina ba.
Yana CSP, aka yi promoting din shi zuwa A'a, ACP.
DSP. Oh, ACP ne.
Assistant commissioner.
Ba ma DCP.
So sai suka yi amfani, saboda son kai, sai suka yi amfani da assistant commissioner of police kamar commissioner ne suka naɗa shi. Ka gane ai? Kuma kowa ya ga aikin da Nuhu Ribadu ya yi a EFCC. Do akwai wuraren da ya samu nasara, akwai wuraren da bai samu nasara ba. Amma idan za ka duba, in za a ɗora a mizani, za ka ga rashin nasarar shi ya fi Ta fi yawa.
Rashin nasara ta fi yawa?
Dalili ko shine, Umar.
Ya kamata mu san dalili. Don mutane na yabonsa akan cewa ba a taba ma shugaban EFCC irinsa ba.
Yaban dan kuturu ne, ka gane, bai girma da yatsu ba yi.
To mu je mu ji dalilan.
Na farko, ya zama karan farauta na Olusegun Obasanjo.
Wannan ai zargi.
Ba na gwamnati, ya wuce zargi, Umar, ya wuce zargi.
Ba masu laifin bane ake
Ba masu laifin bane, ka gane?
Ba masu laifin bane ko zaɓe?
Siyasa ce zalla Obasanjo yake sa shi yana musguna ma abokan hamayya da 'yan adawa.
To amma za a ce irin su Ibori, irin su Tafa Balogun, duk a ce waɗannan ba su yi laifi ba saboda kawai karan farauta ne?
Shi ne na ce maka akwai wuraren da za ka duba yanzu, misali kamar su Ibori nan da ka faɗa, ai ba wani abu ne binciken gwamna ba, bayanan sun fito daga ƙasar waje ne. Ka gane ai? Na su Ibori da Alamieyeseigha da wannan, duka bayanan sun fito daga ƙasar waje ne. So da ake zargi abinda Obasanjo da wannan, don na saurari Obasanjo a Channels Television, an yi hira da shi, aka tambaye shi akan wannan magana, yake cewa a lokacin da ake zargin cewa ga abin da ya faru, ya kira James Ibori, ya tambaye shi nawa ne aka ce ka ɗauka, ya ce miliyan 150 dala.
A wancan lokacin.
A wancan lokacin, ka gane yayi? A wancan lokacin naira tana da daraja, dala ba wani abu bace. Ka gane yayi? Ya ce mishi ya mai da kuɗin, ya ce ta ina zai mai da kuɗin? Ka gane yayi? Shine Obasanjo ya ce to zai buɗe account Ya je ya buɗe account a Central Bank so that a zuba kuɗin a ciki. Obasanjo ya ce gaba ɗaya gwamnonin Najeriya guda 36 sai da ya buɗe musu wannan account ɗin. Duk wanda ya san ya yi barna, abin da yake hannun shi ya mayar cikin asusun jihar shi.
To nan ba yunkuri.
Amma yana James Ibori yana mayarwa, Nuhu Ribadu ya tarab ya ce shi ya kawo mishi cin hanci ne. Sai irin wannan mutum ne zaka ce ya yi wannan? Ga abu very very clear, ka gane yayi.
To amma yanzu mu kalli matsayinsa na yanzu.
Duk da Matsayin shi na
iya zama karen farautan har yanzu kake zargi, ko kuwa don wancan zamanin kamar?
Kwarai kwa, ai a wancan lokacin ba dan siyasa ba ne, amma yana nursing ambition, yana son ya fara gina son siyasa. Ka gane yayi. Da Umaru Musa Yar'adua ya ce ya je ya karo ilimi a NIPSS Kuru, ya karasa bai karasa ba, ba mun ji ƙarshen labarin ba. Sai muka ji an ce ya bar aikin ɗan sanda, an ba shi takarar shugaban ƙasa a Action Congress, ACN. Ka gane yayi. Now Ita shi ne na ce ya kammala bai kammala ba, ba mu sani ba, ba a gaya mana ba.
Ya kammala mana.
Ka gane ai. Amma tun da kai ka ce ya kammala, sai za mu dora akan ya kammala din. Ya je karɓi takarar ACN. So kaga ya zama ɗan siyasa, cikakken ɗan siyasa, wadda abinda Bature yake cewa partisan politician. Ka gane ai. Daga ACN din ya tsallako ya dawo PDP, ya takarar gwamna. Kai, saboda tsabar ana son Nuhu Ribadu ya ci primaries din, ya zama ɗan takarar jam'iyyar PDP a wannan, aka ɗauko zaɓen daga Adamawa aka kawo shi Abuja, Eagle Square aka yi. Still Nuhu Ribadu ya sake faɗuwa. Ya sake shiga takara, ya sake faɗuwa. Last one da ya yi da su Binani, Binani ta kada su duka. Ya ce bai da baya, je kotu, ya rinka ta da kayar baya. Ka gane yayi. Yanzu irin wannan mutum sai ka ɗauki mukamin da yake zuciyar Najeriya, wadda ko tsinke ka jefa a cikin zuciyar Najeriya za a shiga tashin hankali. Ka ɗauki irin wannan mutum da ya zama cikakken ɗan siyasa ka bashi. Ba wai maganan cewa shi ne ɗan sanda na farko da ya taɓa yi. Akwai wadda shi ba bai ma yi aikin ɗan sanda ko wannan ba. Ka gane yayi. Kuma ba ɗan siyasa ba ne, kuma ya National Security Advisor. Suna nan da yawa a waɗansu ƙasashen, a Najeriya ma akwai su. Ka gane yayi. Kaga kamar Sama'ila Gwarzo.
Shi ɗan sanda ne.
Ɗan sanda ne, ka gane yayi. Amma har ya gama ma wa ya san shi lokacin Abacha? Ba ma maganan shi, ka gane yayi. Saboda aikin su daban yake. Babagana Monguno ne zuwan shi aka rinka samun matsala da tsakanin shi da waɗannan service chiefs in aka rinka manya-manya hafsoshin, aka rinka samun matsaloli tare da shi, wadda har ta kai ta kawo ma ya rubuta memo cewa Buhari ya kore su. Suka dawo suka
Matsayarka muke so mu ji, Malam Nuhu Ribadu zai iya riƙe wannan kujera ko ba zai iya ba? Sai mu je maudu'i na gaba.
Lokaci ne zai nuna wannan, ka gane ai. Amma an ce Juma'a mai kyau daga Laraba ake gane ta ko?
To yanzu an gano kyan nata.
A yanzu ne ya shiga ai. Duk abin da zaka faɗa wani irin aiki zai yi, za ka yi riga malam masallaci, sai ka jira ladan ya yi kira sallah tukunna.
To ya ka kalli batun sake sunayen waɗannan filayen jiragen sama a Najeriya? Na ga jihohi da yawa suna ta korafi akan yadda aka ɗauki sunayen da ba, kamar misali zan baka da jihata ta Gombe, an ɗauki Mai Malari an sawa sunan wannan filin jirgin sama na Gombe. Ana ganin kuma ba abin da ya haɗa shi da jihar Gombe. Ya kake kallon wannan canje-canje? An samu su a Awolowo, Dan Fodiyo, Okpadibo, har da shi Buharin ma.
Ai kasan shi Buharin shi yayi, kuma shi bai taɓa yin abu daidai ba, dole sai ya sa son zuciya a ciki.
Kamar ya?
Kai baka ga son zuciya cikin wannan ba?
To ta ina? Ai ana magana cewa ga Nnamdi Azikiwe, ai filin jirgi ne a nan Abuja, shi kuma Azikiwe mai ya haɗa shi da Abuja? Ga Murtala Muhammad a Lagos. To dan an ɗau wani kawai daga wani gari an kai shi wani gari, me?
Ba wani abu bane ba fa, ba komai bane. Amma yadda ka ce mutane suna korafi, ka ba da misali da jihar ka ta Gombe. Mai Malari tsohon gwamnan soji ne na Jigawa State, ka gane ai?
Ya kamata can ya kamata.
Can ya kamata a ce an sa shi. To amma sai Sarkin Dutse ya rasu, sai aka sa sunan Sarkin Dutse. So shi Mai Malarin ina za a kai shi? Shi ne aka jefo muku shi Gombe.
Ai kamar ƙwallo.
Yo, ƙwallo ne mana. Shi yasa na ce maka, wato ai idan ka duba labarin zaka ga Buhari ne ya ba da approval.
Eh, shi ne shi ya bayar.
So waye shi yayi? Su waɗannan sanarwa suka yi, kamar yadda suka ce sun sanar da cire subsidy, amma gwamnatin Buhari ta cire, kuma gaskiya ne haka ɗin ne. So kuma cire subsidy hatsari ne ga tattalin arzikin ƙasa. Amma yana gani akwai labarin subsidy din ma a cikin za mu zo wurin.
To ai da yake Masana sun yi ta ka ci karo da maganganun masana kenan wanda suka ce akwai alfanu a cirewa.
A ba wani alfanu a ciki. Da Buhari ya cire, ai babba shine shan wahalan 'yan Najeriya na biyu kenan.
To.
Malam Umar, kasan mutane ba su san menene subsidy nan ba da ake kira ko tallafin nan da ake Za mu zo kan shi.
To bari muka zo kansa. Sai mu tattauna. Yanzu dai an ce akwai zaman ɗarɗar da tsoro da ya cika zukatan shugabannin a ma'aikatu da cibiyoyi na gwamnati daban-daban bayan fara koran wasu da shi sabon shugaba Tinubu ya fara yi. Wannan tsoro me musabbabinsa? Dama ai akwai ka'ida ta wa'adi da ake cewa ba sai wa'adin mutum ya cika ba kafin, in dai ba laifi ba watakila.
Eh, wato kasan duk yadda kake so ka wannan, idan aka ce maka an samu canjin gwamnati, to fa shi wannan shugaba yana zuwa da nashi
salon da tsari.
Tawagashi. Buhari ya zo da tawagashi, sun yi abin da suka yi, sai su ƙara gaba. Shi ma Tinubu sai kawo nashi.
To amma waɗanda kuma wa'adinsu bai ƙare ba?
sai ya ɗora. Ai babu wadda wa'adin shi bai ƙare ba. Buhari ƙara musu wa'adin yayi. Yanzu kamar Inspector General na 'yan sanda, kaga ai ƙara mishi wa'adi yayi.
Na uku ma aka ce.
So Ka gane ai. Akwai irinsu da yawa da ƙara musu wa'adi aka yi. So idan ƙara maka wa'adi aka yi, kaga automatically baka da abin da Eh, ba kujerar ma kawai, ba za ta kare ka ba.
Ba kujerar ma kawai.
Shi yasa ya ce ya rushe duka waɗannan
Board ne ya rushe a baya ai.
Eh, so haka ne, babu wani ɗarɗar a ciki, ka gane ai. Iya ɗarɗar ɗin da za a yi shine waɗanne irin mutane ne shugaban ƙasa Asiwaju Tinubu zai kawo. Wannan shine abun dubawa.
Yanzu shi ma sai an jira an gani.
Yawa, saboda waɗannan already kamar maganin da ya yi expire ne, ko ka sha zai maka magani ba, sai dai ya maka lahani, ka gane ai. So babu wani dalilin da zai bar su.
Wato da 'yan Najeriya ne ya kamata su zaman ɗan ɗin, ba su da suke kan muƙamu ba.
Su kula da irin naɗe-naɗen da za a yi wadda zai dace da ƙasar, wadda zai tafiyar da ƙasar. In kin duba gwamnatin Buhari, duk da bana son, ban cika son yin magana akan gwamnatin Buhari ba tunda ta riga ta shuɗe, to amma idan za ka ba da bayanin yadda jama'a za su gane, dole sai ka koma can, ka gane ai.
ka koma.
Idan kika duba duk mukaman da manya-manyan mukamai da mukamai masu tasiri a gwamnati, za ki ga Buhari tsakanin ƙabilarmu Hausa Fulani da Da Kanuri, North East, a nan mukaman suka fi yawa, duka manya-manyan mukaman. Ka gane ai? So akwai son kai, akwai son zuciya. Amma mutane sun faɗa, sun fito suna ta magana cewa a rinka dubawa wannan abin fa, wannan abin zai kawo illa, ka gane ai, nan gaba, saboda ƙasar tamu ce duka, ba ta mutum ɗaya ba ce. Ba zai yiwu a ce kawai don kabilar ka ta samu, kawai kabilar ka ce za ta yi wannan ba. Ka gane ai? Amma kaga Bola Ahmed Tinubu da ya zo a shugaban ƙasa, kaga da ya rushe waɗannan service chiefs ɗin, sai kaga ya kwatsa.
Yana ta gwamawa.
Ka gane ai? Ya ba kowane ɓangare. Ka gane ai?
Haka.
Duk da yadda za ka ɗauka
An fifita dai kamar Yarbawa a ciki, amma kowa ya san.
eh amma an sirka. Ka gane ai? An sirka, ko ya ɗan samu wani abu. Ka gane ai? Misali kamar a intelligent report, idan ana rubuta, idan ana kawo bayanan sirri, ka gane ai? Misali a ƙasar kudu, kowane sati ko kowane wata suna meeting na garuruwansu da ƙauyukansu. Ka gane ai? Daga nan bayanai suke fitowa. Ka gane ai? Idan ka je meeting ka dawo, sai ka ce fato ga fa abin da aka tattauna, ga abin da aka tattauna. Ka gane ai? Wannan ana passing message din, a nan ne su kuma jami'an tsaro suke samun wannan intelligent report, information din, sai su yi passing din shi as intelligent report. So ka gaya mini, Hausa da Hausawa da Fulani da Kanuri, ka gaya mini wa yake meeting da yake faɗan abin da yake faruwa a wurin shi? So ta ya shugaban ƙasa zai ji? Ba zai ji ba. Su shi yasa wannan ta'addancin ya rinka karuwa, ya rinka wannan, har ya kai ga matsayin kowa mai yake kawai ya zama sana'a, ya zama kasuwanci.
To.
Daga ka faɗa abin da aka yi, sai a ce kai ɗan adawa ne ko maƙiyin Buhari ne. Amma maganar gaskiya, waɗanda suka zagaye shi, North West, North East, ba su da bayanan da suke kawowa, balantane na sirri.
Ta Allah ya kyauta.
Wannan shine kasawan da Buhari ya yi.
To kafin mu buɗe layuka, mu kalli batun wannan wutar ƙarin kuɗin hasken wutar lantarki da 'yan Najeriya za su sake shiga wani yanayi, daga wasu tawaga na mutane sun yi tana ta kira cewa fa wannan matsala fa za ta sake jefa 'yan Najeriya cikin wata matsalar da dama ga ta janye tallafin man fetur.
Ya a cikin matsalar muke, Umar. Maganan janye tallafin Wutar lantarki da fetur ɗin duka, bari in haɗa su wuri guda.
wutar lantarki. To a gurguje.
Wato babu ƙasa a duniya da ta ci gaba ko take ci gaba ba tare da tallafi na abinci ba, wadda ake kira food security, da makamashi. In ba ka da makamashi, ba abin da za ka iya kerawa a ƙasarka. Ka gane ai? Waɗannan ƙananan 'yan kasuwa da ake kira small scale enterprises nan, su rayuwarsu ya dogara akan man fetur ne, tunda su ba manyan kamfanonuwa ba ne da suke sayan diesel. Ka gane ai? Sa'annan kuma rayuwarsu ya Da wutar lantarki ne.
da wutar lantarki.
Ka gane ai? So idan ka duba kamar ƙasar Amurka, abin da take ba ma makamashi, tallafin makamashi a shekara ɗaya biliyan 50 na dala, dala biliyan 50. Kwanan nan Germany ta yi nata, kusan biliyan 10, biliyan 9 da wani abu na euro.
Akan makamashi.
Akan makamashi, saboda babu yadda za a yi zuciyar ƙasar ka ta numfasa baka da makamashi, baka da abinci ba.
So dole sai ka sa tallafi a noma da kayan abinci da wutar lantarki. Saboda yanzu misali kaga cire tallafin mai, Umar, idan kai ɗan jarida ne, za ka iya kiyasta cewa mutum nawa ne suka rasa ayyukansu, mutum nawa ne aka ɗora akan Litinin zuwa Laraba, Laraba zuwa Juma'a. Ka gane ai? Saboda idan ka ce za ka ƙara albashi, za ka ƙara farashin kaya, zai ƙara hawa kuma. So kaga duka biyu. So shi yasa makamashi yana da mahimmanci sosai. In fact, shine na farko ma a tattalin arzikin ƙasa. Amma da yake gwamnatin Buhari bata duba ba, bata kula ba, bata damu ba, ka gane yayi, ita ta damu abin da ta ɗauka albashi, albashi, har ciwo bashi ake ana biyan albashi, an manta da kasuwanci, har abubuwa suka taɓarɓare, har aka kawo mu ga wannan yanayin da muke ciki. Lokacin da Buhari ya yi wannan, dala tana 162 official rate. Cire tallafin nan kawai ya tada dalar har zuwa 300, 400, 500, har sai da ta kai 1000. Sai da aka zo aka yi wannan.
Ta doshi 1000 ko har ta kai dubu?
Ta kai 1000 a wannan lokaci a 2016, ka gane ai. Daga baya ne aka dawo lokacin da ya tafi rashin lafiya, su Osinbajo suka dawo suka zauna, aka sake adjusting, su aka yi creating wannan floating policy da Tinubu nan ya sake kawowa na karya tattalin Da darajar kuɗin Najeriya.
darajar kuɗi.
Don daga ka karya kuɗinka, tattalin arzikin ka ƙasa rushewa yake. Shine za a baka 100,000 ka je kasuwa ka siyo kaya a leda bagi, ka gane ai. Amma a da wannan 1,000n sai ta saya ma rabin pickup ko ka gane ai. So wannan abun
lokacin PDP kenan.
Ba ma lokacin PDP ba. Yanzu misali kaga a lokacin Babangida, ai Babangida shi ya fara kawo subsidy, ka gane ai. Kuma Babangida shi ya yi ma shi ne shugaban ƙasa na biyu da ya ƙirƙiro floating policy. Amma floating policy din sai shi Babangidan, it was well managed, saboda akwai manya-manyan masu sanin tattalin arzikin ƙasa da suke kula da management na business development companies, ka gane yayi. Dala a wannan lokacin daga ₦1 da sile 5 ne, sai da ta tashi ta koma har naira 32 a lokacin Babangida. Abacha yana zuwa, a take ya zabge shi, ya dawo da shi naira 22.
Daga 30
Official. Daga 35 da wani da sile 5, ka gane ai. So bayan Abacha ya rasu, sai farashin ya haura ya kai 149. Da Obasanjo ya zo, shi ma ya amfani da wannan floating policy din, amma ta hanya da ta fuska da zai amfani kowa. Sai ya ce gaba ɗaya kuɗin Najeriya da suka shigo daga abin da ke kira I and E window, ka gane ai, dukkansu a haɗa su, sai a musu wholesale, sai a yi gwanjonsu. So kowa sai ya je ya yi bidding a Central Bank, bankuna su je, ɗan kasuwa ya je, ɗan bureau de change ya je, ɗan mai noma kasuwa, Kowa zuwa yake iya abin da za ka saya, ka gane ai.
Kowa dai ya je.
Amma yanzu nan me muke gani? An ba ma bankuna, an ce dual price. Mun yadda da dual price, ka gane ai. Gwamnatocin da suka yi dual price sun yi shi a wuri ɗaya, ka gane ai. Amma Buhari ya yi double windows, ka gane ai. So amma yanzu shine tattalin arzikin ka kawo manufashi, amma baka kawo yadda za a gudanar da shi ba. So yanzu bankuna farashinsu daban, Farashin 'yan bureau de change daban.
To, Allah ya kyauta. Ina ga bari mu je mu ji muryoyin masu kallon mu, watakila mu ji ko a yaya za su suke
Masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda sharhin ya kasance. Za mu je hutu, idan muka da za mu ɗora daga inda muka tsaya. A dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa kai tsaye a yau safiyar ta Talata daga nan Kaftan TV Hausa. Yanzu kan lokacin naku ne wanda za ku shigo ku ba da taku gudunmuwar a cikin shirin wanda ta danganci labaran da muka karanto da kuma sharhin da aka yi. To barkamu da
To barkamu da dawowa. Ga ma kiran farko, bari mu ji abin da. Wa alaikum salam. To Allahumma amin.
Masha Allah, kana magana da Suleiman Adebayo mazaunin Duro.
To Suleiman Adebayo, barka da shigowa.
To Allahumma.
Jin daɗi irin yadda kuke mana fashin baki, muna fahimta abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasar mu Najeriya.
To madalla.
Muke da alkhairi.
To muna godiya.
Masha Allah. Ni labarin da hankali na, wato labarin da su wannan manya-manyan ma'aikatu suke ta ɗarɗar akan abubuwan da zai faru da ko kuma da gobe. To a zahirin gaskiya, duk wanda bai kaga yana ɗarɗar da irin wannan abu biyu ne.
To.
Na daidai, ko bai aikata alheri ba wannan ma'aikata. Na biyu, ya cancanci wa wannan aiki ba bai bari ba saboda yana da wata uwa na gindin murhu da ta kare mashi guguwa. To ire-iren wannan mutane na gani su ne za su irin cikin su da ruwa a kan wanda suka ga wata wannan gwamnati tana gudanar da lamuran ta da ayyukanta, wanda ana ta canje-canje, wanda to shi yasa wannan da suke ganin ba su da dacewa ko kuma ba su aikata abin alkhairi ba, wato za su ta zuwa nan cikin babban tare Abuja daga jihohi wurin kama kawa da harkar cin hanci, su ta ba cin hanci domin su zama na dindindin a wannan ma'aikatu nasu. Wanda muna kira ga ita wannan gwamnati, lalle abin da ta fara yi na wannan canje-canje da rashin dacewa kowane irin mutum, to abin alkhairi ne. Don haka gada a zo da wani kamun kawa ko wani cin hanci, ana tabbatar da baka cancanta ba ko baka aikata alheri ba a ma'aikatar ka, a dakatar da kai, sannan bayan haka kuma a tabbatar da an bincike ka domin ka girbi irin abubuwan da ka shuka na ciyar da kasa baya. Ga zuwa al'umma suna cikin wani mummunan hali wanda ire-iren wannan mutane su suka sa a Najeriya cikin wannan hali. Don haka muna ba gwamnatin tarayya shawara don wannan canje take da Allah subhanahu wa ta'ala taimake ta, kuma Allah ya dafa mata hannunta ta zaɓo mutanen kirki wurin mai su da kuma guraben su.
Amin.
Tashi lafiya daga Suleiman Adebayo Magarkuwa.
To madalla Suleiman Adebayo, muna godiya da wannan gudunmawa taka.
bakin ganga.
To bari mu je ga kira na gaba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Umar Gombe tare da babban bako dan kishin ƙasa Honorable Habibu Gajo da Malama Fatima, yana muku barka da safiya.
To barka dai ɗan Hausa.
To alhamdulillah, suna ya baka ɗan Hausa ne za ta kwanta gora.
Na'am.
Umar Gombe, ina muna bibiyan ku, na ji Fatima ta fara kokawa, to na yarda da ba a Kano take ba, tunda a Kano ne suka fi wanda ya je. To mu yanzu tunda ta fito Kano mun riga mun fi ta, idan ba ta da rago to ta koka in ji sosai. Kwana uku nan ba za su kare ba, ba sai ba sai ba in Allah ya yarda.
To Allah ya sa.
To zaka aiko rago kenan ɗan Hausa, tsaya dai ɗan Hausa.
A addu'a yayi ai.
Ko addu'a ce kawai?
Eh, fatan alheri ne.
Ko addu'a ce, to na ɗauka rago da ta ne.
Umar Gombe, a gurguje saboda zan ɗauki labarin da ya ɗauki hankali na. Wai a Najeriya aka samu wai duk wanda ke matsar da al'umma ko kuma sa hannu a matsar da su, wai shi ke hitowa ya kira saboda na dubi da renin wayan Bello Turji da renin wayan Dogo Gide da sauransu dai duka suna hitowa su gaya ma 'yan Najeriya abin da suka ga dama. To shi ya kawo Garba Shehu an bari ya shaki iskan yanci. Bai kamata a ce Garba Shehu bai a makargama ana yana jiran shari'a, wai yau an waye gari shi ke gaya mana ga magana son ran shi ganin damar shi abin da ya ga dama, saboda Najeriya ta sai babu da za a yi wannan kenan. Sai magana wai ba kamar filayen jirage da ake sa sunan wani da wani. Shin wai ni a Umar Gombe abin da ban sani ba, shin wai jarumi ne ake sa sunan shi ko kuwa dan Najeriya duk da haka dama ana laƙa mai sunan wani filin jirgi?
A jarumai ne mana kai kuwa.
To idan jarumai ne, to abin da aka yi gaba ɗaya bai yi ba. Idan dai jarumai ake naɗawa, to bai kamata Buhari ya shigo cikin waya akwai sunan jirgin sama wai da sunan Buhari ba, don bai daga cikin jarumai, domin Allah. Sai maganar Ribadu, magana na gaskiya haka ne, da yake tsohon ɗan sanda, yanzu ya koma tsohon ɗan siyasa. Saboda haka shi wanga matsayi da aka bashi, to muna mashi fata alkhairi, amma ina ganin an yi ne don a ci mutuncin mu 'yan siyasa, ba maganar tsaro ba. Saboda da yake ɗan sanda wanda ya takarar shugaban ƙasa kai na gwamna, to wani ɗan siyasa ya fi shi? Kaga an ɗauko shi ne don aiki da shi ta wannan ɓangaren. Ina muku fata alkhairi, Ubangiji Allah ta shi kula da babban bako, Allah bai da shi gida lafiya.
To Allahumma amin. Ɗan Hausa baki abin magana. Ya goyi bayan ka. Ya bari mu ji ga mai kira na gaba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, an tashi lafiya?
Lafiya lau hajiya.
Ina maku fatan alheri, Mama Abubakar ne daga Naija.
To Mama Abubakar, barka da shigowa.
To barka da yau, fashin baki ne magana mai kyau.
Masha Allah.
Kuma shugabanci ana ma mutum uzuri a rayuwa.
Haka ne.
Shi wanda ya kira yanzu shugabanci ko a gidan shi ya yake.
Gaskiya.
Kuma shugabanci ba mutum ɗaya yake yi ba. Bai shugabanci ba ƙaramin abu ba ne, yana cewa Buhari Buhari an uzuri. Shi rayuwa da uzuri yake wannan.
Gaskiya ne.
Uzuri ma mutum. Ko ka ga abubuwa mu ku dinga shugabanninmu abu mai kyau. Ko da sun yi abu mai kyau addu'a. Sannan wallahi magana wannan Abba Gida Gida ɗin, ina son in tambaye ka dan Allah, shi wannan Abba Gida Gida ɗin, wannan roshe-roshen da yake yi, in ya ginawa a kuɗin shi ne zai yi ko a kuɗin gwamnati? Allah ina tambayan ka.
A kuɗin gwamnati ne.
To an ci gaba ne ko an ci baya?
Sun ci baya.
To ka yanzu dan Allah yana yi don shi ogan shi ne Kwankwasiya. Don Allah Kwankwasiya ya sa baki yau shi Ganduje ma ya ishe shi izgilanci. Yau mulkin da yake takama yake da shi ba shi Allah ya hukunci ba, bai da bai kujera. Dan Allah dinga barin Allah saboda mu ma ƴaƴanmu yanzu wallahi dan wana ya faɗi. Ya zo ya ce kai mama ni
An rushe gidansa ko?
Rusa. Sai na rusa abin da ni ma abin da ya. Kaga an ci ne ko an ci baya?
An ci baya.
Ka gani don Allah a dinga ma juna uzuri, a dinga ban ji abin da ka ce ba.
To a na ce an rusa masa gida ne ko shago?
A'a, wayannan dai abubuwan da ake rusa da ya gani a TV.
To na gane.
Ai national asset ne, wato tattalin arzikin Kano ne.
Ba shi lokaci aka ce youth ba a son ya yi mulki.
To Mama Abubakar, muna godiya da wannan shawara taki. Allah ya sa sun ji kuma za su ɗauki mataki a kai.
Allah ya taya ku dan albarka.
To Allahumma amin, Allahumma amin. To Mama Abubakar kenan daga jihar Niger ta ba da wato shawarwari. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barkan ku da safiya.
Barka ka dai.
An tashi lafiya, Umar Gombe, kwana biyu.
Lafiya lau, alhamdulillah, alhamdulillah. Da wa muke tare?
Lafiya Allah, kana magana da Abu Oga mai kantin sauƙi da jihar Katsina.
A to Habu. Ya Katsina?
Alhamdulillah, Umar Gombe, ya shirye-shiryen
To alhamdulillah, lafiya kalau. Muna fata dai ba ku ƙara kuɗin.
Fatan alheri Fatima, kuma yana tuwo gaisuwa wajen Fatima.
To tana jin ka.
Ana mata rusau, ka mata addu'a.
Na?
Ka mata addu'a, ana mata rusau.
Ok, a'a, to ita ma na so ko ta da Allah ta ce kuloti wanda yake zai da lasisi kenan ko a hannun zai da lasisi kenan ko.
Haka ne, to a gurguje muna jin ka.
Allah ka fi sauke abubuwan ka san dama wani bin Umar Gombe ai sai an yi ɓanna ake gyara.
Eh, haka ne, gaskiya ne.
Wani abin za a ga ko an yi ɓanna ne, amma kuma za a ga gyara ake a kan shi.
Haka ne, gaskiya.
To na ji kanin jaridu, zan yi magana a kan maganar shi wannan mai magana da yawon shugaban, tsohon mai ba mai magana da yawon shugaban kasa, Malam Garba Shehu. Gaskiya Malam Garba Shehu in ma dai yana da kunya, bai kamata ma yanzu ya fito ma yanzu ya yi wannan magana ba, saboda Malam Garba Shehu ya cuci 'yan Najeriya. Akwai abubuwa da dama, duk lokacin da zaka ji Garba Shehu ya yi magana, to sai ya yi magana da za ta ɓata ma 'yan Najeriya rai. Saboda haka shi Garba Shehu da yake magana ke cewa inda a ce lokacin da suke kan mulki an janye wannan tallafin man fetur, da ainihin ita wannan gwamnatin bata kawo da ba ta zaɓe ba.
Eh, haka.
To yanzu shi ne yake so ya shi yanzu ne yake so ne ya gwada mace cewa 'yan Najeriya za a nuna cewa sun taimaki shi Bola Ahmed Tinubu. Ai shi Muhammadu Buhari ai bai taimaki Ahmed Bola Tinubu ko kaɗan, bai taimake shi ba, don ma bai su ma tashi kuma mulkin ba. Saboda haka wannan gwamnati da ta zo muna mata fatan alheri, amma sai dai kuma ana so a yi wani gudu ba hanzari ba.
To.
Ka ga ita wannan gwamnati ta muna mata fatan alheri, amma ta zo ta janye kuɗin tallafin man fetur. Mun yi da wannan, mun ba zuciyar mu haƙuri, mun bi da wannan. To kuma yanzu an zo an ce za a janye, an ma janye tallafin kuɗi na ilimi na yara wanda suke karatu a manyan makarantu. To duk Allah duk annabi, har in ana kishin talakawa kuma ana ƙaunar talakawa, kuma talakawa wannan abubuwan su kenan suka yi gini sai wutar lantarki, ita ma an ce za a janye, kuma an ce za a yi mata ƙarin kuɗi ninkin ba ninki. To Umar wanda da Allah ka duba gani, talaka da menene zai ji? Kaga wannan cikin shirin ba adalci. Saboda haka mu a matsayin mu na yan arewa muka zaɓi wannan gwamnatin, to bai kamata a ce mu tun daga yanzu a ba ɗanɗana mana ukuba ba a ce da ita ce za a mana gyara. Saboda haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi mana cewa duk shugaban da ya tausaya ma talakawansa, Allah Ubangiji ya tausaya masa, ya tausaya duk kuma wanda ya tsananta ma ainihin talakawansa, Allah shi ma ya tsananta mishi, Allah ya tsananta mishi. Wannan addu'a ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka mu wannan gwamnati muna ba ta shawara cewa don Allah ta kawo hanyoyin da za ta sassauta ma talakawa, musamman mu nan jihar Katsina muna cikin damuwa, musamman yanzu ga yanzu lokacin laye ne, yanzu ga raguna nan gabaki ɗaya a kasuwanni ko ina, amma wallahi Umar Gombe ba masu zuwa gabaki ɗaya, kowa ya tsutsu ba a sai, saboda menene? Ba kuɗaɗe a hannun al'umma. Saboda haka Allah Ubangiji mu Allah waɗannan shugabanni namu da Allah ya ba mu, Allah ya sassauto da su, su duba abubuwan da za su talaka zai amfana da su, ya samu sassauci a rayuwar shi. Allah ya sa ku tashi lafiya daga Abu Oga mai kantin sauƙi da jihar Katsina. Da
To Abu mai kantin sauƙi, muna godiya da wannan tsokaci naka a cikin wannan shiri. Assalamu alaikum.
Umar Gombe, an tashi lafiya?
Lafiya kalau.
Madalla, suna na Kamil Hussein Adam daga jihar Lagos.
Malam Kamis, barka da shigowa, ya Iko?
Ko alhamdulillah, ya Abuja?
To wallahi lafiya kalau.
Masha Allah. To, ni na ji sharhin da aka yi, amma ni na fahimci magana da bai da farko zan tambaye ka kaɗan ƙara mun bayani kaɗan kafin yin sharhi.
To.
Shi wani Garba Shehu asalin me yake nufi, wace magana ce? Na fahimci magana tasa da wani iri, amma kaɗan mun ƙarin bayani kaɗan akan magana saboda karin yi magana da ba ita ba ce.
A cewa ya yi da a ce sun janye tallafin mai da Tinubu bai ci zaɓe ba, wato da gwamnatin APC ta faɗi. Don haka shi yasa suka jinkirta har sai yanzu da aka samu nasara.
Yana cewa su suka ba da shawara.
To, kar a janye. Kar a janye.
Kar a janye, kar a cire tallafin gaba ɗaya saboda kar Tinubu ya faɗi zaɓe. So su suka kawo Tinubu a matsayin shugaba, kamun kafa yake ai, shine maganar, gaskiyar magana kawai. Ci gaba da magana.
Yanzu na fahimta, amma ni san ban yadda ba, saboda na san da a ce sun san za su janye tallafin man nan Tinubu ya faɗi, babu abin da zai hana shugaba Buhari ya janye tallafin man nan don ya faɗi.
Shi ne gaskiyar magana.
Wato bai taimake shi ba kake nufi?
Abin da hankalin mu aka yi a gaban idon mu aka yi, mun san me aka yi, mun san ya aka yi, ya aka yi, aka yi. Wannan magana ai ba kamar bayan hawa da Allah. Wannan magana Umar Gombe ai kawai.
Kana nufin shugaba Buhari bai taimaki Tinubu ba?
Gindin zama Garba Shehu yake nema.
Umar Gombe, in ya taimake shi, yan Najeriya alƙalai ne. In ya kai a tsari, yan Najeriya alƙalai ne. Mu ba mun san an yi wani zamanin da aka hana mu kuɗin ƙasar mu ma kwata-kwata don kar wani ya ci zaɓe. Ga mu da kuɗi an ce ba mu isa ba. Mutanen mu ma wasu da suke asibiti sai mutuwa suka yi.
Amma dan kar wani ya ci zaɓe ne koko dan a gyara tattalin arziki, a riƙa yi musu adalci mana?
Umar Gombe, adalci wani adalci ne za a yi mana? Wani gyara tattalin arziki? Wa za a gyara tattalin arziki idan talakawa suna mutuwa? In don mu ake yi, a bar mu rayu tukun na mana damuwa magana gyara mana tattalin arziki.
Ai tambayar da za ka yi ma Umar Gombe shine hana ku kuɗin da aka yi, ya kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
Shi ne shi ga shi nan ya ba ta amsa. Har yanzu tana wannan abun, har yanzu wannan abun bai warke ba, kuma ba na tunanin zai warke. Ina dai muku fata alheri, ya tashi lafiya.
To Malam Kamis, muna godiya ƙwarai da gaskiya, haƙura kai kuma ka bari mu ƙara, ina jin Fatima ko layi.
Assalamu alaikum Malam Umar.
Wa alaikum salam.
Honorable Alhaji Habibu da Hajiya Tima, barkan ku da warhaka, kai tsaye kuna tare da SMB daga jihar Lagos.
To masha Allah, SMB, barka da shigowa.
Barka ka dai. To
barka da shigowa.
Alhaji Habibu, Allah ya saka da alkhairi. Thank you very much. Babu lokaci, amma bari in fara da maganar shi Malam Garba Shehu. Gaskiya kafin Malam Garba Shehu ya samu wannan appointment din, kowa ya san inda ya fito dama. Kuma duk maganganun shi, duk lokacin da ya yi magana sai ta jawo cece kuce. To amma kafin nan bari mu nasabanta ta da ɓangaren takawa. Duk da ba malamai ba ne mu, amma a cikin sura ta 3 aya ta 26 already Allah dama ya riga yi magana akan tsarin mulki. Idan Garba Shehu ya fito ya faɗi wannan, ba shi da knowledge akan waccan aya ne?
Da Allah subhanahu wata'ala yake cewa bismillah qul allahumma malikal mulki tutal mulka man tasha'u wa har zuwa ƙarshen aya. To ina yake? Kuma duk abubuwan da suka faru duk yana da tunanin cewar idan da ta ɓangaren shan wahala ne da APC za ta iya kawo wato gwamnati, domin ai tun daga 2015 zuwa 2019 har ana cewa ku yi haƙuri, komai zai daidai, ku yi haƙuri, za a sha jarmiya, ku yi haƙuri, za a yi kaza, za a yi kaza. A ƙarshe ma duk da ƙarewar gwamnatin cewa aka yi a yi haƙuri, ƙarshen Disamba na ita shekarar da gwamnatin za ta bar mulki, ba za a kai ƙarshen Disamba ba, za a yi adabo da matsalar tsaro. Yanzu an yi adabo da matsalar tsaron?
Ina.
Saura gaskiya.
To wayannan duk abubuwa ne da za a sa a mizani a yi nazari. Kawai abinda nake so a mai da hankali, da bambancin jam'iyya, da bambancin siyasa, da bambancin addini, addini a zuci yake, kuma kowa ya san inda ya sa gaba, kamar yadda Malam Aminu Kano ke cewa kowa ya san gidansu, da gaske ne, wanda ba sai na ƙara shi kalmomin ba.
Eh, haka ne.
Yawwa, to amma dai maganar ita ce Najeriya duk bambancin jam'iyya ko aƙida ta demokaradiyya a ƙasar Amurka, duk wanda ya hau kan mumbari a ranar da ya zama shugaba, a matakin farko da zaka ji yana magana ta yawa ƙasar shi kirari, ba jam'iyyar shi ba. America first, America first, America first. Yana nuna maka kishin ƙasa. Amma yaushe ka ji wani mai iko a Najeriya tun daga kan gwamna zuwa shugaban kasa ya hau ya ce Najeriya first, Najeriya first, Najeriya first so uku? Ka taba ji? Ban sani ba ko wani rabul tun da ɗan siyasa ne, ka taba ji?
A daga jam'iyyar su sai cabal ɗinsu.
To a Aliyu Umar Gomba ɗan jarida ne ke lokacin ka je ɗauko coverage, ka taba ji?
Gaskiya ba a amfani da wannan kalmar, sai dai wata ta wata sigar.
To me yasa ba ma kallon wa'annan? Me yasa ba ma kallon wa'annan? To a ƙarshe dai na yi maganar a kwanaki cewar ko ni na zama gwamnan jihar Kano a zan yi rusau, amma wataƙila siffar da zan yi ba ta haka zan yi ba. Kafin in yi rusau dole sai na haɗa kwamitoci ma tukun, na wayar da kan al'umma da masu arziki, domin ana maganar jawo hankalin 'yan kasuwa su zo su sa jari. Yanzu ina gaya maka babu wani hamshakin ɗan kasuwa a Najeriya ko wajen Najeriya da za ka ce mishi zo ga fili a Kano ka siya, za mu baka dama ka yi factory, ya sai wannan filin.
Babu.
Dole kana buƙatar ka wayar da kan al'umma su gane idan sun zo sun sa jari bisa ka'ida ba za a samu kai a yadda aka samu kai ba, ko da ku an samu sauyin gwamnati. Kana da buƙatar ka wayar da al'umma kai, kada a zo a ba ku kuɗi guri na gwamnati ko kuma gurin da yake magudanan ruwa ne ku zo ku siya. Umar, ba lokaci.
To haka ne.
Amma dai akwai matsaloli ƙwarai. Muna fatan Allah ya kawo mana ƙarshen su, Allah ya kawo mana ci gaba a ƙasar mu Najeriya. Na gode, Tambi daga jihar Lagos.
Allahumma amin. SMB, muna godiya. To honorable, muna da minti 3.
Ai, minti 3. To na farko, wanda ya kira daga Katsinan nan, ai ka karanta labarin cewa wannan chairman na NUC ya yi resigning.
Eh, haka ne.
Ka ce ko meye dalilin?
Eh, haka ne.
Ai ba wani dalili ba ne illa ka cire ma ilimi tallafi gaba ɗaya. Ka zo ka ba ma wadda zai tafi ƙasar waje karatu tallafi ta hanyar sayar mishi da dala arha.
Abin da ya fusata shi kenan.
Ai Umar, kai baka fusata ba?
Eh, shi ne ce dalilin da yasa ya yi.
Ni kaina a fusace nake. Eh, saboda in ka duba ya za ka yi da 'ya'yanka, ya za ka yi da kannanka ko ɗan uwanka da wadda ba su da halin da za su tura yaransu makaranta. Ka gane ai.
Maganar rance ɗin nan ba zai taimaka ba kenan.
Me zai taimaka? Ka san nawa ake bin Najeriya? Ka san me Najeriya ta samu? Umar, akwai wannan watan da zai kare Najeriya ba ta sai da mai ba, duk sun koma neighboring countries, ƙasashen da suka zagaye mu, a wurin su suke siya, irin su Gini, su Angola da sauransu. Sun daina sayan man Najeriya saboda me? Saboda tsawwala haraji.
Ka gane? Yanzu idan ka zo gaba ɗaya, idan ka duba kaf da cire wutar lantarki da tallafi da wane ne, an ƙara jefa Najeriya cikin tsananin talauci na kashi 70.
Har 70?
A kashi 40 kai.
Yawwa.
Kashi 40. Da kuma kashi 70 ne, amma yanzu zai koma kashi 40. Ka gane ai? It means cewa da kashi 20 ne suke shan wahala. Yanzu wanda za su sha wahala a Najeriya za su iya wuce kashi 40, saboda yanzu Umar, idan ka fito daga gidanka, naira 5,000, 10,000, me za ta maka a kai ka yi ayyukan ka fa?
Da ka sha mai ma shi.
Ka sha mai, ka zo ofis, ka ci abinci, ka yi wane ne, ka sayi katin waya, ka sa ka Ta ƙare.
Ta ƙare.
Kafin ka je gida, da bai za ka je ma yara gida? Eh, shi ne za a riƙa da kai da safe, babu kaza, babu kaza, har hawan jini ya buge ka.
Allah ya kyauta.
So wannan shine. Sa'an nan maganar rusau da wannan yan Niger ta yi nan, maganan gaskiya ne. Da kuɗin Kano aka yi waɗannan structures in, kuma da kuɗin Kano ake rushe su. Yanzu misali, abinda waɗannan kuɗin shigan da waɗannan suke kawowa Kano, saboda akwai masu zuwa yawo buɗe idanu, ka gane yayi? So in ka duba design ɗin da ake yi ma irin waɗannan runabout ɗin da statues ɗin da gadojin, irin design ɗin da ake musu na ya baka sha'awa ne, ka gane ai? So irin wanda suke zuwa Kano kallon Daba, kallon hawan Nasarawa, kallon wane ne, so irin Turawa na ƙasar waje da sauransu, in sun zo, irin waɗannan ne yake ɗaukan hankalinsu.
Kuma an rushe su.
An rushe su, ka gane ai? Kuma a zo a ce wai za a sake wani zanen a gina su. Me aka yi?
Ina ga wani
So
Muna godiya da wannan gudumawa, lokaci ya mana halinsa. Ina ga Fatima, sai mu tattara ko matsayin mu mu fita, amma honorable bai gama.
Ai shi baya gamawa. To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda tattaunawar tamu ta kasance wanda ta zo kai tsaye a yau safiyar Talata daga nan Kaftan TV Hausa, wanda kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ne Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a madadin shi bakon namu na yau, wato Honorable Habib Muhammad Gajo, da kuma ku da kuka kira kuka ba da gudunmawa daga bangarori daban-daban a cikin wannan shiri. To sai kuma gobe ranar sallah kenan, ku tare mu a cikin shirin domin jin mu ɗauki da wani sabo. Masalam.